Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A yau, kamar yadda kuka sani cewa muna ta karatu dangane da abin da ya shafi ainihin ilimin taurari da kuma zamantakewa na ɗan adam da yadda zai yi rayuwarsa. Insha Allahu yau malam zai mana batu dangane da ainihin wasu tambayoyi da aka saukar mai, yake so zai ainihin ba da amsoshin masu wannan tambaya. Akramakallahu, mai tambayar farko a wannan shiri namu na yau yana tambaya ne akan fassarar mafarkin maciji, wato wanda mutum ya yi mafarki yana mafarkin farin maciji, wannan mafarki nasa ya yake?
To, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qala Allah ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To, alhamdulillah, a shi fassarar mafarki dama kala kala ne. Yawwa, to tunda farin aka tambaya, to za mu amsa iya farin sabida babu lokaci kuma akwai tambayoyi da yawa. To shi a taƙaice, duk wanda ya mafarkin farin maciji, to lallai ko dai ya kasance yana da ruhanai wanda suke taimakonsa ko kuma za su zo su jingina da shi. Shi ruhani a yanayi ba aljani ba ne. To lallai shi idan ma an dangana shi da aljanu, to shi ma yana da siffa ne na mutanen kirki, kuma za a gansu bayin Allah ne, kuma a cikinsu akwai attajirai. Wani da dama za ka ga yanayin ɗaukakansa da kuɗinsa yana da rafanai ne da suke kawo masa kwastoma ko suke kawo masa kuɗi. Kamar yadda za ka ji muna cewa muna ba da zobe na kadimi na ruhani mai kawo kwastomomi. To ka ga to akwai to ruhani kenan. Yawwa, akwai kuma ruhani wanda yake in ya jingina da wani aramma sai ka ga karatu dai. In ya zo yana zuba tilawa nan ko ba shi kaɗai yake ba. Wannan ruhanan su suke juya abubuwan, suke haska masa, su suke jingina da shi, sai a ga kaman komai shi yake yi. Sannan kuma akwai fahami na ruhani ɗin. Mu kanmu a wajenmu akwai wani fahami da ake ce masa Hassan da Husaini. To ka ga duk wa'innan Hassan da Husainin, malamai masu wannan sirrin, to Hassan da Husainin wane ne? Ai ruhanai ne. To duka ka ga akwai, to lallai wani dai alkhairi ne da zai same shi mai girma ta ɓangaren kadimai insha Allahu.
Alhamdulillah, akramakallahu, akwai masu wanda ya tambaya akan wai masu aikata alkhairi, ma'ana wanda za su fara ƙulla wani abu na alkhairi a wannan lokacin, ya al'amuran nasu zai tabbata, za su iya gabatarwa ko kuwa akwai wani ɗan jinkiri da ya kamata su yi?
Eh, to gaskiya yanzu wata yana buɗe a burjin Aƙarab, su ɗan dakata kan shi, duk abin da za a yi mai muhimmanci a ɗan kai shi nan da sati guda. Eh, zai fi insha Allahu. Ko nan da kwana 10.
To akramakallah, kafin mu kai ga maganar Umar, akwai batu dangane da fa'idoji da ake yi na ainihin Alƙur'ani da ake bayarwa. Shi ne wani bawan Allah ya ce yana da kyau a ji dangane da wannan karon me ya kamata a yi don samarwa da ainihin al'umma abin da za su yi.
To alhamdulillahi, yau laƙanin namu ya karkata ne ɓangaren mata, ko in ce maza da mata. Akwai wanda za ka ga mace ta haihu, an rasa yadda za a yi, babu nono, nono baya zuwa. To in Allah ya yarda, za a rubuta Suratul Rahman, amma kamar yadda muka gaya, wannan laƙani da za mu ba da, duk wanda ya san zai amfani da shi ya sa mana sadaka ta wannan lambar na Opay. Wannan lambobin namu duka na Opay ne. Wanda suke aiki da sefa ba za su iya tura naira ba. Wannan lambar mai 08038816085 ta ƙasa, ga ta nan dai mai 85 ɗin nan, to a sa mana, za ku iya sa sefa ta kan namba ko kuma ta cikin mita idan kun cire zeron farko insha Allahu. To a gurguje dai, wacce ake buƙatar ruwan nono, ko matanka ce ko ke kanki ce mace, to in Allah ya yarda a rubuta Suratul Rahman ƙafa ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, Ar-Rahman allama al-Qur'an zuwa ƙarshen ta, zuwa ƙarshen sura. To in Allah ya yarda idan aka rubuta ta, sai a wanke da Zamzam. Yawwa, to in Allah ya yarda sai ta dinga amfani da shi tana sha. In Allah ya yarda ruwan nono zai sauko insha Allahu.
Amin, amin.
Alhamdulillah. Akaramakallahu, akwai bayani dangane da ainihin mai masu suna Umar. Akwai masu suna Umar suna tambayar cewa a wannan shekara ta 2026 masu suna Umar wane irin yanayi za su kasance a ciki?
To, masu suna Umar a wannan shekara, daga farkon shekara zuwa tsakiya za su ɗan fuskanci yanayi wanda yake ba za su sami yadda suke so ba gabaki ɗaya. Sai dai al'amurka za su dinga zuwa musu rabi da rabi, ba yabo ba fallasa. Amma insha Allah in shekara ta nisa zuwa ƙarshen shekara ko cikin shekara, zuwa dai daga ciki zuwa ƙarshe, Allah zai fattaha musu zuwa wancan shekarar ma. Eh, insha Allahu. Amma kuma wanda ya fi addu'a zai fi samun mafita. Wannan ƙaddaran jam'in masu sunayen ne. Amma dole wanda ya fi addu'a zai fi samun mafita, wanda kuma yake da sa'idan aure zai fi mai nahisin aure samun mafita. Shi ma haka yake. Insha Allahu.
Alhamdulillah. Akaramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tare da shi.
To alhamdulillah, shi mai wannan hannu lalacewa harkoki yake fama da shi sosai sosai, duk abin da ya samu ya rushe. Amma Allah ya yarda daga bana zuwa shekara Allah zai ba shi damammaki da buɗi, kuma ya rage tunani. Sannan yana da matsalan ulcer da basir. Sannan kuma akwai saƙonni na farin ciki da za su zo masa a wannan lokuta, da abubuwa da za su taso wanda za a yi ta taya shi murna akan wannan abubuwa, da tafiye-tafiye na alkhairai, da tarurruka na alkhairai, da abokan hulɗa sababbi, da kuma sababbin alkhairai dai insha Allahu. Yana da kyau lallai taurarinsa babu haske yanzu sosai, amma zai magana in yana da buƙata sai ya magana a bashi haɗin wankin taurari na sabulu da sauran kayayyaki insha Allahu.
Masha Allah. Akaramakallahu, a tambaya ta ƙarshe ke cewa mai tambayar yana so ya ji masu suna Aisha ya za su kasance a wannan shekara ta 2026.
To masu suna Aisha da masu suna Umar duk ƙaddarar iri ɗaya ce. Yawwa, abin da mun manta ba mu faɗa ba, ƙaddarar masu suna Umar, damammaki za ta zo musu manya. Damammaki daban-daban ga wanda ya fi yake da addu'a. To haka su ma Aishan rayuwarsa za ta tafi cikin tsaiko. Yawwa, ba a yaba ba, ba a fallasa ba, gare gashi nan dai ba a rasa ba, ba a samu ba. Kafin dai shekaran ta yi nisa sosai. Insha Allahu. Sannan kuma damammaki za ta zo musu fiye da inda ake tunani. Yawwa, damammaki sosai, wasu kuma da yawan Aishoshi bana za su yi aure. Eh, daga bana zuwa baɗi da yawa. Eh, insha Allahu.
To alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji da malam ya magana dangane da masu suna Umar da kuma mai suna Aisha, da kuma dukkanin tambayoyin da aka yi wa malam, kun ji yadda ya amsa su ɗaya bayan ɗaya. Ku ci gaba da turo ainihin tafukan hannayenku don a gaya muku menene ƙaddararku da kuma ainihin al'amuran da ke tattare da ku. Kana za ku iya amfani da wannan lambar don ainihin yin magana da malam ta WhatsApp, ko ku kira shi kai tsaye don gaya masa matsalolin da kuke tare da shi. Insha Allah za a samu waraka da yardar Allah. Abubakar Hussein Aramma nake cewa ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.